Haka yake, masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun dawo daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu kuma mun shiga zagaye na biyu tare da bakonmu a yau. Bakon namu shine dan siyasa kuma mai fashin baki ka al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Umar Gombe.
To wadalla. A mu fara kallon majalisa da kuma rawar da ta taka wajen ta ɗauki tsawon lokaci tana tantance ministoci 48 na shugaba Tinubu da ya aike a gaban, amma a jiya sakamakon ya fito inda wato ta dakatar da Malam El-Rufa'i da ita wannan mata Okotete da kuma Sani Ɗanladi a bisa dalilan rashin tabbaci daga hukumomin tsaro. Amma a yadda wasu suke zato, dama sai an fara wancan kafin a yi wannan. Dama ba a tantance su, akwai yiwuwar ba a tantance su daga jami'an tsaro ba suka tsallake zuwa majalisa, koko akwai dai kafar ungulu ne da ake so a yi wa musamman shi Malam Nasiru El-Rufa'i?
Wato ga masana dai babu wanda yake ganin ana so a yi ma Malam Nasiru El-Rufa'i kafar angulu.
To.
Saboda in dai ta fuskar tsaro ne, wannan ba sai ma an kai hukumar tsaro ta tantance ba. Ina ganin DPO anguwansu ma zai iya ba da shaida a kan shi a yi disqualifying ɗin shi.
A yi disqualify?
Kwarai kuwa.
To a kan
Wato kalaman shi na raba kan al'umma da ƙabilanci da addinanci da haddasa husuma a tsakani da kafewa a kan muradun ma'aikata da gwamnati da yake ganin cewa shi a matsayin shi na gwamna mai cikakken iko zai iya taka kowa ya wuce ba tare da.
Amma wannan ra'ayi naka saɓanin ɗaruruwan al'umma ne da ke ganin sa a matsayin jarumi kuma wanda ya haɗe kan ma al'umma, musamman ka duba rigingimun ko wannan Gonin Gora inda ake ta kashe matafiya ɗin nan, ya da ɗauki matakai na tsare rayuka da
Shi ne na ce maka ai kalamun shi ɗin, ka gane ai, wani lokaci aikin da za ka yi, misali ka kawo maganar Gonin Gora, tabbas an samu sauƙi a Gonin Gora tunda an tada wurin, an mai da wurin tasha. Now sai ka zo sai ka duba irin kalaman shi da suka haddasa irin waɗansu fitintunu a irin su Kafancan su.
Kalamansa ne suka haddasa fitinu?
Kalaman shi ne mana, ba sai ka yi wani da nisa ba. Akwai maganganu da yawa da El-Rufa'i ya rinka magana, ba sai an tono su ba.
Wani dan majalisa ya gabatar da petition, ya ce akwai wata takarda ta korafi, amma bai karanta ta a gaban majalisa balle a ji korafin ba, amma ya danganta da kashe-kashen yankin kudancin Kaduna. A kudancin Kaduna kadai ake kashe mutane?
Eh, ba, wato ba a nan kawai ba, a wajen Birnin Gwari ma ana yi. Amma magana shi ne akwai kalaman da za su iya su dawo maka. Akwai waɗansu kalamai da ya yi baya lokacin yana ya karɓi gwamna sabo, yake cewa 'yan bindigan da suke wannan kawo barazana da hari a Kaduna, cewa sun je har Nijar sun kira su, sun yi taro da su, har sun biya su. Ka gane yayi cewa kar su ƙara zuwa Najeriya su yi hari. To wannan ya ɗauki hankalin jami'an tsaro sosai a Najeriya da masu bibiyan al'amura, duk da ba yanzu ya faɗe su ba fa, ka gane yayi. Amma irin waɗannan maganganu suna nan suna tafiya. Kuma idan ka duba shi kanshi ma ya ce shi ya gaji, ya fara riƙe mukamai tun yana ɗan shekara 30 da wani abu, har ya zo ya yi minista a matsayin shekara 42 zuwa 43. Ka gane, ya zo gwamna shekara Takwas.
Takwas.
So me wani ya riga ya ba da gudunmawar da zai iya bayarwa ga Najeriya, ka gane ai. So baya buƙatar minista, shi zai je karatu ko ya koyar.
Amma ya ce shugaban ƙasa ne ya matsa masa ya zo.
Ko da shugaban ƙasa ne ya neme shi ko wannan, amma a matsayinka na idan ya taɓa cewa babu dattawa a arewa, kaga irin maganganun shi kenan da nake cewa ya ce babu dattawa a arewa. To a matsayin shi na dattijo ma ya kamata ai ya riƙe kalaman shi, ka gane ai. So na farko ma bai kamata ma a ce sunan shi ya shiga jerin sunayen ministoci ba, duk da shugaban jam'iyyar APC ya fito ya gaya ma 'yan Najeriya cewa yadda sunan Maryam Shetty ya shiga cikin jerin sunayen ministoci ba tare da sanin jam'iyya da shugaban ƙasa ba, wannan ya nuna cewa akwai matsala ko akwai wani abu a ba da sunayen da kuma
Cikin ministoci. Amma za a ce kuwa an saka Maryam Shetty a jerin sunayen ministoci ba tare da sanin shugaban ƙasa ba?
To shugaban jam'iyya ya faɗa. Ba yadda za ka karyata shugaban jam'iyya, tunda su dama tunda babu wani hukuma ko wannan wadda doka ta bama 'yancin ɗaukan minista shine shugaban ƙasa, commander in chief. He can hire and fire, zai ɗauka zai kora, ka gane ai.
Tunda shi zai aiki da su.
Sa'an nan kuma wadda zai shawarta a wurin ɗaukan minista shine jam'iyya. Jam'iyya ita za ta ce Malam Umar Gombe ya ba da gudunmowa, ya yi hidima, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ya cancanci a bashi minista daga Gombe, ka gane ai. To mun ji shugaban jam'iyya ya fito ya faɗi wannan, kuma yadda muka ga ana caccanza sunaye, ana ƙaro wasu, kaga wannan ya nuna cewa maganar shugaban jam'iyya ta tabbas haka ɗin ne. Kuma idan ka duba yadda sunan Festus Keyamo ma ya shiga a cikin jeri, ka kula shi ne kusan mutum na ƙarshe da aka ba.
Na ƙarshe da aka ƙara.
To a yanzu ma ana cewa akwai wasu ma da za a ƙara, ana ganin kamar sunayen za su kai 50. To kaga ita gwamnatin da bata gama kafuwa ba ko bata zauna da kafafunta ba tana samun irin waɗannan rikice-rikice. Akwai abun
Damuwa sosai.
damuwa, kuma akwai abun kunya, kuma 'yan Najeriya kamata su mai da hankalinsu akan wannan gwamnati, su sa ido sosai a wannan.
To, amma an yi mamaki akan Sanata Sani Ɗanladi, wanda ɗan uwansu ne sanata, kuma har ma sun ce akwai gajiya da garaɓasa da shi ɗan uwa yake samu idan ya taɓa shiga wannan zaure, kuma an ce ya yi gaisuwa ya wuce, amma daga bisani sun ce
Wato maganar shine jami'an tsaro ne ba su tantance su ba, ba sanatoci ba.
tantance ba sanatoci ba, su ba za su iya gyara wannan ba
Yanzu kaga misali a baya sai an kai ma jami'an tsaro sun tantance
kafin a tura wa sanat.
kafin a tura mu majalisa. Ka gane ai. Kuma idan ba a tantance ka ba, babu yadda za a kai sunanka. To illar da jam'iyyar APC ta zo da shi shine suna riga malam masallaci, ba sa bin ka'ida da dokoki da abin da ake kira ethics na aikin gwamnati. Lokacin da ake so a ba Magu chairman na EFCC, Umar, DSS sun rubuta ma shugaban ƙasa,
Sun rubuta wa majalisa.
sun rubuta ma majalisa cewa sun rubuta ma shugaban ƙasa da hukumar tsaro ta wannan NSA da wannan cewa kada bai cancanta ba, saboda shi kanshi Mutum ne mai cin hanci da rashawa, kuma a cikin cin hanci da rashawa yake.
Bai cancanta ba.
Duk abin da ya zagaye shi, daga gidan shi zuwa motocinsu zuwa jiragen da yake hawa da kuɗaɗen da yake kashewa da ƙasashen da yake tafiya, duk kuɗi ne na cin hanci yake walwala da su.
To.
Ka gane ai? Gwamnatin Buhari, duk da shi Buhari bai ba da sunan ba, amma Osinbajo ya karɓa ya kai, suka rubuta ma majalisa suka ce kar ku tantance shi, yana da tambayan da zai ansa mana. Saboda haka sai ya zo ya amsa. Bai je ba, majalisa kuma ba ta tantance shi ba. Da yake lokacin majalisar Saraki akwai adawa sosai, kuma da ita da fadar shugaban kasa babu shiri. Dama haka ake so. Ba a son majalisa ta zama anshin shata. Daman gajiyar ɗan Najeriya ga 'yan majalisun da suka zaɓa shine su kasu zama 'yan anshin shata.
Ai ba amshin shata ake cewa, jituwa dai haka da fahimtar juna a tsakani. Shi laifi ne haka?
Ta ya za ka samu jituwa da fahimtar juna ana zaluntar ɗan Najeriya? Amma duk ka ji magana ta fito. Ai yanzu me yasa duk waɗannan maganganun suka fito? Ai saboda an zalunci 'yan Najeriya ne. Ai yanzu Maryam Shetty da aka cire sunanta, an zalunci 'yan Najeriya, an zalunci mutanen Kano, an zalunci magoya bayanta, an zalunci ita kanta, hidimar da ta yi na shekara da shekaru.
Ita kanta ma.
Ka gane ai, an zalunce ta kuma an tauye mata hakkinta na cewa ba ta da experience. Sai ya ba ta dama ta samu experience ɗin, ya gwada ta koda na shekara 1, shekara 2, tunda yana da power cirewa ya saka. Ka gane ai, ka ga ita an zalunce ta. Ka gane ai. Sa'an nan kuma wanda aka cire shi aka kawo Festus Keyamo, ai an zalunci 'yan Najeriya. Festus Keyamo ya zalunci 'yan Najeriya.
Shi Festus Keyamo ƙara shi kawai aka yi.
Saboda ko ma menene?
Saboda ƙuri'un da yankinsa na kudu maso kudancin Najeriya ta kawo ya ɗara ka ba su minista shida, don haka aka ƙara wa jihar Delta ɗaya.
To an ƙara ma jihar Delta ɗaya, mun ji, amma sai ka duba lokacin da Festus Keyamo yake ministan kwadago, me yi ma 'yan Najeriya? Walaƙanci, cin mutunci, zagi, yarfe, ba irin wanda da bai yi ba. Hatta majalisar sai da ya ci mata mutunci, ya sa mata yatsa a ido.
To.
Ya ce ma ba zai ma je ba, ba zai ma ansa ta ba.
Amma ya ba su haƙuri.
A kan menene? Biliyan 52 da aka ce Buhari ya ce zai ɗauki kowane ma'aikaci daga kowane local government, tunda ya kasa ɗaukan ma'aikata. Sun sa dokar ta ɓaci a ɗaukan ma'aikata. Ka gane ai. So tunda ka sa dokar ta ɓaci, ta ya za ka kuma ga kullum ana samun marasa 'yan makaranta suna ana yaye su, suna neman aiki, ka hana aiki, ka ce ka sa dokar ta ɓaci kara ɗauki aiki. Ka gane ai. Ka je ka ƙirƙiro wani abu wai conditional cash transfer ne na wadda
Akwai hada ma school feeding da sauran waɗannan wanda ana ganin kamar ya tallafawa al'umma. Amma honorable, bari mu, saboda ƙarancin lokaci, bari mu je jamhuriyar Nijar saboda mu samu mu taɓa abubuwa kafin lokaci ya ƙure.
ya matattarar barayi ta.
Jamhuriyar Nijar ta rufe sararin samaniyar ta na jiragen sama, wanda take cewa kuma duk wanda ya kuskura ya saba wannan ka'ida to zai ɗanɗana kuɗarsa. A dalilin wannan an samu tsaiko da tashin gwauron zabi na farashin a tikiti. Don jiya an tashi daga Iko zuwa London kawai a miliyan 5,600,000 zuwa kawai banda dawowa. Ga kuma wa'adin da ECOWAS ta ba su ya cika tun shekaran jiya Lahadi. A ECOWAS ɗin tana so ta zauna ta sake duba wannan, kamar amai ne ta yi ta lashe ko. Sa'annan wannan taurin kai da sojojin ke nunawa, duka-duka yawan sojojin Nijar ɗin nan 10,000 ne kawai. A rana ɗaya kawai watakila ECOWAS za ta iya share su. Me dalilin da yasa ake ta wannan gutsuri tsoma?
Umar, Ina gani ban san ko mun yi magana da kai ba ko wannan. Na gaya wa mutane da yawa kuma a kafofin watsa labarai na faɗa da yawa cewa Bola Ahmed Tinubu da ya jagoranci ECOWAS suka saka ma Nijar takunkumi.
So sai ka sake maimaita mana.
Ba Nijar suka sama takunkumi ba, Najeriya suka sama.
To ta yaya?
Na farko, cinikayyanmu na iyaka, na bakin iyakan Najeriya da Nijar. Cinikin da ake yi, Malam Umar, idan ka ji adadin kuɗin sai ya baka mamaki. In an ce maka ana cinikin biliyan 100 da wani abu, sai ka yi mamaki. A ce a tsakanin Konni, daga Sokoto zuwa Zamfara, Katsina, irin cinikayyan da ake zuwa bodar Jigawa, idan ka je Ta Maigatari da Sule Tankarkar, can kuma ta Illela da ya suke ce mishi Konni, sai ta wajen Birnin Kebbi kuma.
Mai gatari kenan ko?
So idan ka duba a yanzu haka da muke magana, akwai jerin motoci manya da ƙanana lode da kaya, ba za su iya su wuce ba.
To amma Nijar ɗin ce ta rufe kan iyakokin da kanta, ba Najeriya ba.
So kaga kayan da za ta A Najeriya ta fara rufewa. Najeriya ta fara rufewa, kuma Najeriya ta fara sa takunkumi a matsayin shi na takunkumi. Na biyu, aka ce an rufe sararin samaniyan Najeriya, ta rufe sararin samaniyan Nijar. A lokacin na faɗa ba sararin samaniyan Nijar Bola Ahmed Tinubu da ECOWAS suka rufe ba, a'a, sun rufe sararin samaniyan Najeriya ne, ba na Nijar suka rufe ba fa, na Najeriya suka rufe.
To.
Umar, idan za ka tashi daga Najeriya za ka tafi ƙasar waje, ta Nijar za ka bi, ta Mali
In dai Turai za ka, in dai Turai ne
zuwa Libya, har da ƙasashen Larabawa.
sai an bi ta nan sannan za ka,
Ƙwarai kwa, to ta ina za ka bi?
ba za ka bi ta Sudan ba.
Ita ce Sudan ɗin, duk route ɗin ne. Kuma Sudan ɗin ma ba ta da zaman lafiya yanzu da muke magana, ita ma hannun sojoji take. To wannan ita ce shortest, ita ce gajeriyar hanya mai sauƙi kuma da take da tsaro. Yau ka samu Mali a hannun sojoji, Niger a hannun sojoji, Burkina Faso a hannun sojoji, Guinea a hannun sojoji. Idan za ka tashi ta Najeriya za ka je ƙasashen Turai ko ƙasashen Larabawa, ta ina za ka bi? Ta Nijar za ka bi. Yanzu da ka ce ka rufe wannan ɗin sararin samaniyar Nijar, kewaye za ka yi, sai ka kewaya ba.
Shi yasa kuɗin ya ninku
Ai sai ya ƙara ninkawa ma.
a hakan ma.
A wannan lokacin yanzu ne Nijar ɗin ta sa takunkumin, kuma takunkumin tana da ƙawaye ƙasashe da za su taya ta ƙaddamar da wannan takunkumin, kamar shugaban ƙasar Mali, kamar shugaban ƙasar Burkina Faso. Ka gane ai?
To amma wace riba za ta ci ita Nijar ɗin da wannan, yanda ba kawai watakila ƙara ƙuntata wa sauran ƙasashen ba?
Ita ECOWAS ɗin ba ta yi tunanin ƙuntata ma wannan wasu ƙasashen ba. Abu na farko da ƙungiyar ECOWAS ya kamata ta yi shine ta tura delegation,
Wakilci ta court ta
wakilci, ta wakilta wani kwamiti na mutane su je su zauna da hukumomin Nijar su ji.
To ai sun tura, an tura Janar Abdulsalam, an tura Sarkin Musulmi, an tura
A'a, kafin a sa takunkumin, kafin a yi wannan taron na Abuja, ka gane yayi na wannan jerin takunkumi da wa'adin da aka bayar. Ba zai yiwu ka sa min takunkumi ka sa min wa'adi ba, sa'annan ka turo min mutum kuma ka ce wai yayi magana da ni.
Ta ya zan saurare shi?
Oho, bai kamata a sa wa'adi.
Bai kamata ba. An yi shi da gaggawa, an yi shi da sauri, neman suna ne, menene kai da ko majalisar wannan baka da shi, ta faɗi majalisar shugabanci ma baka da shi, ka zo ka yi saurin yin wannan abu. Dole akwai mataki-mataki, dole sai ka nemi shawarwari. Kaga sai ka nemi shawara daga foreign affairs minister. Ka gane ai, muna da ambassador. Umaru, zai baka mamaki cewa ambasadan Najeriya da yake Nijar yana ɗaya da ya taɓa training ɗin wannan shugaban ƙasar Nijar da ya juyin mulkin nan na sojan nan. Me zai hana ka sa ambasadan Najeriya ya je yi magana da shi, a ga taya za a yi a sasanta? Bazoum ɗin ne ba sa so akan mulki su mutanen ƙasar. Yaushe za ku yi zaɓe ku miƙa mulki ga demokradiyya? Ka gane yayi? Ko kuma a'a, wa'adi ko ga laifin da Bazoum ya musu, ka gane yayi? Gashi gashi, sai a zo a rubuta, a yi yarjejeniya, ka gane yayi, a mai da mulki ga Bazoum. ECOWAS yau a maganan nan da muke, ECOWAS ba ta da wani wannan da za ta iya yaƙar wata ƙasa ko ta sa mata takunkumi. Su ma fama suke da kansu. Ka gane ai? Kana bukatan yanzu misali yaƙin Liberia, yaƙin Sierra Leone, biliyon nawa aka kashe? Babangida sai da ya zari $1 billion ya yi funding ECOMOG. Yau ina ECOMOG? Ta mutu. Ba ku da ECOMOG, ba ku da sojoji tukunna, ku je ku ce za ku
Ba mu da sojoji?
Ina suke? ECOWAS yanzu ba ta da sojoji. Yanzu nan ka ce za a yi mobilizing sojoji, zai ɗauke ka wata nawa?
Kafin ka haɗo sojoji.
Kafin ka haɗo ne ƙwararrun sojoji, ka zo ka yi training ɗinsu, saboda soja da soja ne za ka yi yaƙi, kuma demokradiyya ne ake so ka je ka mayar, ka cire soja ka mai da wannan, dole sai an maka horo. Ka gane ai? Ba mu da waɗannan sojojin. A 1999 an tura ECOMOG sun tafi Gini Bisau su hana juyin mulki. Har yau juyin mulki ake a Gini Bisau. Daga baya dawo da su aka yi. A 2002 an tura su wace ƙasa ce, shi ma haka ya faru, sai da aka yi juyin mulkin. Faransa da Amerika da suke da base, suke da sansani, suke da sojoji. Amerika, abin da Amerika ta ce, tana da ƙwararrun sojoji waɗanda suka yi training sojojin, suka ba wa 'yan sojojin Nijar horo kusan su 1,100. Faransa tana da 1,500 da kayan yaƙi da jiragen masu tuka kansu ne ko mai wannan da ake cewa, ka gane ai?
Surveillance.
Da manya-manyan makamai duka suke kwashewa suna barin Nijar. Sai kai shugaban ƙasar Najeriya da sojan ka ko riƙe kyakkyawan iya riƙe bindiga bai yi ba, shine zai zo ya maka yaƙi a Nijar.
Me kake jin makomar wannan sa'in ɗin? Sojojin nan za su haƙura su sauka daga ƙarshe? Saboda Nijar ɗin kanta yanzu tattalin yunwa ma tukun da harkokin tattalin arziki, kila nan gaba rashin tsaro ya sake
Wato shine abin da yake damun kowa. Kafin su Amurka su kawo sansanin su na wannan cewa za su yaƙi ƙungiyoyin Islama da suke na ta'addanci da suke kawo hari, a wannan lokacin Nijar ina gani harin da aka kai mata 115 ne ko da 14, amma zuwa cire Bazoum sai da ya kai kusan 2,000 da wani abu hararrakan da aka kai. So kaga babu soja da za a ce ke kike rundunar soja take riƙe da fadar shugaban ƙasa, take kula da shugaban ƙasa, take ma'amalar mulkin demokradiyya Da fadar shugaban ƙasa ta bar irin wannan abun yana faruwa. Ai matsalan ba a matsalan wannan yake ba, a matsalan shugabanci ne. Ita ƙasar Faransa, saboda mulkin mallakan da take yi, ai da sojoji da farar hula ne suke mulki. Ai duk shi yake jawo waɗannan juyin mulkin. Ai ka duba duka ƙasashen da aka yi juyin mulki daga 2000 2020 zuwa yanzu, in ka duba kusan ƙasashe 10 nawa ne, za ka ga duk ƙasashen Faransa ne. Ka gane, ƙasashen da Faransa ta rena ne, duk su suke wannan juyin mulkin. Saboda me? Saboda su a wurin su mulkin mallaka bai kare ba, wani sabon mulkin mallaka ne da sabon fuska. Ka gane ai. So Tinubu ya yi gaggawa, ECOWAS sun yi gaggawa. Wannan takunkumi da suka sa da wa'adin da suka sa, sun yi gaggawa. Ya kamata a ɗauki hanyar diplomasiya, ka gane ai, a sasanta da sojojin nan. Wata nawa za su yi su ba da mulki? Ka gane ai. Idan zama za su yi, in kuma za a iya a sasanta cewa za a ba su a mukamansu na janaroli na soja, ka gane ai, su dawo da Bazoum.
To, wa zai ɗauki wannan,
Ka gane ai, misali ne ai is a negotiating ai.
wa zai ɗau wannan kasadar kuma?
Dole in zaka tattauna, zaka kawo abin da ake cewa you bring all options to the table. Ka gane ai, kowanne zaka kawo.
A dawo da Bazoum kuma su ci gaba da bashi tsaro?
Ba su ci gaba da bashi tsaro ba, su ci gaba da zama a matsayinsu na hafsoshin soja na ƙasar.
A matsayin manyan hafsoshi. To,
Ka gane ai. Na biyu, na uku kuma, su mai da mulki ga Bazoum, a ba su mafaka a duk ƙasashen da suke so su zauna, da kuma a ɗauki nauyinsu da na iyalansu har ƙarshen rayuwansu.
wasu ƙasashe.
Ka gane ai.
To.
To tun ita mulkin demokuraɗiyya shekara 4 ne, shekara 8, shekara 10, ta duk iyakar mulkin demokuraɗiyya kenan. Ka gane ai. So ba
Ga Yakubu Gowon an bashi mafaka a ƙasar Ingila, har ya manta ma ya dawo Najeriya da ƙwarai kuwa.
to ka gani, har yayi karatu ma ya dawo. Ka gane ai. So duka waɗannan ya kamata su ba ma sojojin, ka gane ai, su ba su wannan daman. Idan suka ce ba su yadda ba, ka gane ai, kafin nan ana shiri sai a fara kawo irin waɗannan dokokin ɗaya da ɗaya. Ka gane ai. Idan ka sa takunkumi ɗaya, in kai enforcing ɗin shi, in suka ɗan matsu, ka gane ai, sai su ce mu ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS da Najeriya, mu gaya wannan maslaha za ta warware. Ka gane ai. Saboda ita Nijar ba za ta iya ta rayu ba Najeriya ba, sa'annan Najeriya ma ba za ta iya ta Najeriya za ta iya ta rayu, amma ba za ta iya walwala ba Nijar ba.
A Najeriya za ta iya rayuwa ba ne. Ta.
Ka gane ai.
Duka dai biyun suna buƙatar
Suna buƙatar juna. Yanzu kaga wutar lantarkin da aka yi gaggawan yanke musu, kaga wannan ma kuskure ne, saboda
Su ma akwai gudunmawarsu a ciki.
yarjejeniyar wutar aka yi da mulkin Tafawa Balewa.
Aka yi.
Ka gane ai.
Ba Yakubu Gowon ba ne?
Ai Tafawa Balewa ne.
Oh, to inda aka zaɓi a yi Kainji.
Ka gane, Kainji, lokacin da aka zaɓi a yi Kainji, saboda ita Nijar ba ta da kuɗin da za ta yi dam, kuma tura mulkin mallaka ba za su basu su yi ba. Saboda haka shine Najeriya ta ce to mu za mu yi,
Don kuma ku amfana.
mu za mu ba ku wuta kashi 75 garanti. Kaga alkawari ne. So ba ka karya alkawarin kasuwanci da cinikayya, ya zama cin amana.
To, da bari mu je ga
Ka gane ai. So ya yi kurakurai da yawa. Kuma wa'adin da ya saka, wa'adin ya ƙare ranar Lahadi. Giwa ce ta sa kafarta a cikin taɓo.
To.
Ya za ta fitar gaba, za ta yi ko baya?
Subhanallah. Masu kallon mu, wannan tambaya ce watakila da za mu dakata a kanta. Yanzu lokaci ne da za mu shiga zagaye na ƙarshen da za ku shigo don ku ba da taku gudunmawa. Za fatan za a gafarce mu bisa rashin tabo wasu batutuwan da muka karanto a cikin kanun labaran tun da farko, saboda muhimmancin waɗannan da muka tattauna tare da Honorable Gajo a kansu. Ba tare da bata lokaci ba, ku dakace mu, idan muka dawo shirin zai dora. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu lokaci ne da za ku kira don ku ba da taku gudunmawa. Ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku. Ina jin ga ma kira na farko. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar Gombe, Honorable Alhaji Habibu, barkan ku da warhaka, kai kuna tare da Saji daga jihar Lagos.
To ya zambi, barka da shigowa.
Yawa, barka da Alhaji Habibu, Allah ya saka da alkhairi. Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje da Malam Umar da al'ummar Gombe, a tun makon da ya gabace kamata a ce mu muku ta'aziyya na rashin basarake da aka yi a jihar Gombe.
Amin, amin. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, lallai haka ne.
Allah bai ba mu iko ba. To muna addu'ar Ubangiji Allah ya jaddada rahama gare shi, ya ba ku lada da haƙuri na rashi.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Yan magana suna cewa ba rabo da maza ba mai da gurbin ko kuma gwani.
Muna godiya sosai. Gwani ba. Eh, gaskiya ƙwarai kuwa.
To muna addu'ar Ubangiji Allah ya ba iyalan shi da masarautar Gombe da dukkanin wato al'ummar jihar Gombe haƙuri na wannan rashi.
Eh, ƙwarai. Amin. Amin, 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 amin.
Wannan kenan. Bari mu kalli wato wannan batu duk da ba lokaci, Malam Umar.
Muna godiya. Mm.
Wato maganar gaskiya, kamar da Alhaji ya faɗa, idan ana maganan wato gaggawa, an yi gaggawa. Dama shi al'amari duk irin wannan, ai shi yasa kake da amfani da international relations da kuma ɓangaren diplomasiya domin warware iri-irin waɗannan matsaloli. Kuma baka yin alƙalanci ai sai ka zauna da both parties.
Mm.
Kamar yadda Habib ya faɗa, gaskiya ne, kamata ya ce su delegates ɗin farko ai su tafi ne su ji ba'asi, ba su je su kai wato resolution da aka yi ba. Ai resolution su dattawa suka je suka kai, ba maganar yaya za a yi ba, ya za a yi. Da suka kai kuma suka gaya musu, duk da ba su samu ganin shi Jani ba, amma sun samu ganin na uku daga reshe ai.
Mm.
Kuma aka ce to su ku ba mu lokaci, za mu duba abubuwan da kuka zo da shi.
Mm.
To ala kulli halin dai ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne mai daɗi. Ko shi kan shi juyin mulkin ai ya saba kundin tsarin mulki na ƙasar Nijar din, musamman na shekara ta 2010 wanda aka yi wa gyara shekara ta 2017.
Mm.
Sannan ka dawo wato articles na AU, shi ma article 2 zaka ga ai yayi magana akan wato irin wa'annan abubuwa da kuma wato interference na international law da sauransu.
Da. Mm.
To duk irin wa'annan abubuwan sarkakkiyar ta wuce, shi yasa ai Malam Habibu ya ce ma giwa ce ta dafa kafarta a cikin taɓo, to ta ya za a yi ta fita?
Mm.
Saboda haka maganar yaƙi dai su cire shi a kan tsarin tebur. Dole ne abu diplomasiya. Wallahi Umar, idan ka shiga Nijar kaga 'yan Najeriya da suke karatu a Nijar, zaka sha mamaki.
Mm.
Idan ka shiga Nijar kaga 'yan gudun hijiran Najeriya a Nijar, zaka sha mamaki. Ai raina ta muke ce akwai yunwa, akwai, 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 amma akwai kyakkyawar mu'amala, akwai cinikayya, akwai auratayya, akwai, akwai.
Mm.
Kuma idan aka ce wai an tafi wannan yaƙi ga Nijar, to ka ɗauka arewa kawai ake yaƙa, arewa ake yaƙa, wanda ba ma fata.
Mm.
Saboda haka dole ne a koma teburin sulhu. Dama demokradiyya ta gaji wannan ai. Shi Gajo ya sani ake cewa three political democratic ingredients: akwai dialogue, akwai reconciliation, akwai lobby.
Mm.
Kai yau ko yaƙin na aka fara fa, sai an zauna a teburin sulhu.
Yes.
Mu kalli abin da ya faru a Libya mana. Ba cewa ake yi rigimar Libya ita ce ta kawo yaduwar makamai a Najeriya ba?
Mm.
To shikenan, idan aka shiga wannan rigimar, me kake tunanin zai faru a arewa? Ba ma fata, muna fatan majalisa za ta duba.
Mm. Mm.
Kuma shi bayanin Asiwaju a gurguje, ai mutane suna ganin kamar ya tunzura ma ƙasashen wato renon Faransa na cewar a lokacin da aka bashi mukamin ciyaman na ECOWAS, ai ya faɗa da izza cewar daga yanzu babu maganar juyin mulki. To da so aka yi ayyan a gani cewar ya aiwatar da wannan, ya nuna cewa duk jihohi, amin, duk ƙasashen renon yammacin Afirka Sun koma jihohinsu, sun duba dokokinsu, sun rantaba hannu akan wannan, sannan kuma su rantaba hannu akan mulkin je kanayika, canja juyin, canja kundin tsarin mulki domin mutum ya dawoma a mulki. Dole kamata ya yi wannan, domin ai yana daga cikin abin da ke tunzura sojoji su dawo cikin mulki, shugaban siyasa ya canja kundin tsarin mulki don ya dawoma a mulki. Ina muku fatan alheri.
To SMB, muna godiya ƙwarai.
Allah ya mai da Kano gida lafiya, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, Allah ya ba su sa'a su daidaita, ba ma buƙatar yaƙi na go.
To Allahumma amin. To Allahumma amin. To Allahumma amin. Allahumma amin.
Muna godiya ya sani.
To bari mu je ga kira na ga. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe, barka da safiya.
Na'am. Yawa, barka ka dai.
Eh, an tashi lafiya?
Lafiya, Abu mai kantin sauƙi.
Eh, Umar kuma a shida daban zan kama ku saboda na kama ku tare da farko kuma sai na ƙara kama ku.
Allah sarki, eh.
Duk da ke na ji abokina ya riƙe wuta sosai ga baki ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa, eh, ƙwarai.
To ina ma bako barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
To yana amsawa, yana amsawa.
Cikin wannan shiri kawai namu ne mu aka yi mu mutanen jihar Katsina.
To.
Ba da cewar jihar Katsina ta zama cewar ko gida ɗaya muke tare da mutanen Nijar. Ma'amalolinmu da auratayyarmu da komi da komi ya kasance ɗaya ake yi. Kuma kamar yadda bako ya sharhi yake cewa mutanen Nijar ɗin suna taimaka mutanen Najeriya, mutanen Najeriya suna taimaka mutanen Nijar. In dai aka ce ba ɗaya daga cikinsu, to sai wani ya sai a ciki sai wani ya sha wahala, wani ne zai fi shan wahala a ciki, amma kowanne zai sha wahala.
Haka.
Ko ba komi, ƙasar Nijar ƙasa ce mai faɗin ƙasa, kuma Allah ya albarkace ta da mutane Hausawa, kusan gabaki ɗanta Hausawa ne, kamar yadda muke Hausawan nan. Na san duk jihohinta guda bakwai ne, ba inda ban shiga cikin Nijar ba. To amma duba da Umar Gombe, abin da zaka duba, abin da zaka sha'awa, ba za ka iya bambance wannan ai ɗan ƙasar Nijar ɗin ba ne, wannan ɗan Najeriya ba ne, saboda gabaki ɗaya mu'amala ta zama ɗaya. To ni abin da nake cewa a nan, ita gwamnatin tarayya, duk da ke shi wannan shugaban ƙasa da ya zo bai san ainihin mu'amalar da ke tsakaninmu da ita wannan ƙasa ta Nijar ba, musamman mu nan jihar Katsina.
A ya za a ce bai sani ba?
Da yankin
A bai sani ba.
Na'am.
Ya za a ce bai sani ba?
Umar, to mutumin da ya gwamna a Lagos shekara 8, ina zai iya sanin mu'amalar mutumin jihar Katsina da mutumin Nijar, tunda ita Lagos ai bata iyaka da Nijar ba. Ka fahimta? Kaga mutumin Sokoto ya san dangantakar kenan.
Haka ne.
Kaga mutumin Zamfara ya sani, mutumin Kebbi ya sani, mutumin Maiduguri ya sani. Saboda haka in dai aka ce za a yaƙi wannan ƙasa ta Nijar, to tamfar cewar an yaƙi mu, an yaƙe mu ne mu nan Katsinawa. Kuma akan maganar wannan sulhu da ake so a yi, wannan sulhu a wannan, duk abin da aka ce za a fara nuna, ko magani ne bature zai baka magani, wannan na bature ba zai baka magani mai ƙarfi ba lokaci guda ya ce gashi nan ka je ka sha. A'a, zai fara maka ne da ƙaramin magani, in bai anshe ka ba to sai a baka babban magani. Saboda in aka baka babban kuma in cuta ta bijire ma wannan abun, to wannan mataki za a ɗauka. To abin da ke akwai, ita wannan ƙungiya ta ECOWAS nan ta ɗauki wannan matakin cewa ta katse ma jamhuriyar Nijar wutar lantarki da sauran wasu ma'amaloli, motoci ba su shiga. Yanzu motocin da ke nan kwangolan da ke nan kwangolan da nan dan Isa, wallahi motoci ne iyakar ganin ka, motoci ga su nan da kayan abinci ba shiga ba fita. To ka ko a nan gun an tauye haƙƙin wa'yansu wa'yanda ba su ba san ha ba san soka ba. To ya kamata a ce ita gwamnatin Najeriya ta yi duba da tsanaki, ta duba wannan abin ta gani, shin ta yaya za a bullo ma wannan abin. Ga Muhammadu Buhari nan wanda ya soka a in ka je da tamfar kana cikin Nijar ne, ina mai tabbatar maka. To in kana cikin da kana cikin Nijar ne. To Muhammadu, ko da Muhammadu Buhari na aka tura shi, za a je aka tattaunawa, ana tattaunawa, kuma insha Allahu rabi za a kawo sulhu, kuma za a kawo zaman lafiya, kuma za a kawo daidaito. Amma ina mai tabbatar maka Umar Gombe, aka ce an kawo, an sa ƙarfin soja a cikin wannan shirin, to ba abin da zai kuraro a nan jihar Katsina nan mu da jihar Zamfara in ba makamai ba da yan iska waɗanda za su ta muna ɓanna a cikin nan.
To Allah ya tabbatar mana da daidaito ɗin.
Saboda haka fata na dai a nan a ce a samu daidaito, a kawo matsiya mai ƙarfin soja ba.
To Abu mai kantin sauƙi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina ma wannan ta ku fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya.
Eh, Allahumma amin.
Daga Abu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To madalla Habu mai kantin sauƙi.
Shi Buhari ai ce kuskure, a tafka babban kuskure.
To ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da babban bako ɗan kishin ƙasa Honorable Habibu Gajo, ina muku barka da safiya.
To barka ga dai a Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne Jaftar Kwanta Gora.
To muna godiya, barka da shigowa.
To Umar Gombe, zan fara leƙawa majalisar ministoci.
To.
Ina ganin El Rufa'i ya kamata a ce ai El Rufa'i da yake tsohon hannu ya kamata ya goge ga abin da majalisa ke so ta yi. Tunda majalisa ta tara da ta goma irin ɗan jimma ne da ɗan jimmai, ba san bambanci ba. Ya koma ya jefa masa jikka ta bayan gida, ai duk wanda ya tantance Matawalle to ban san wanda zai bari a Najeriya a ce wai wai wani kayan laifi kaza ba. Ya koma ya jefa masa jikka ta bayan gida ya wuce shi ma, ai abin da aka je duk iri guda ne. Menene laifin El Rufa'i wanda gwamnan jihar Zamfara bai yi irin shi ko ya fi shi ba? Kaga idan za a zo a kama lissafa laifin El Rufa'i, wallahi lokaci ba zai ba da ba, zai kare. Ina so ka sani duk babatun El Rufa'i, wallahi tallahi a birnin Gwaro ka sani shanu gaba ɗaya na barayin ga a birnin Gwaro ake kai su ana saidawa. A duk abin da ake an ba su dama su sai da shanu su a birnin Gwari, yana gwamnan jihar Kaduna. To in laifi ne haka jihar Zamfara, muna kallo jihar Zamfara sai dai yayi ake nero tireloli da sha biyu a wuce Lagos da su. To me ne ake nema aka ba wannan minista a ba El Rufa'i ya wuce a je a yi ta gida ba a wurin da za a yi. Sannan abin da aka yi a Nijar, ni ko da ni ne na jin mulkin nan, abin da ECOWAS suka zo wallahi shi zan masu. Ni ma yadda aka zo musu da na uku ya gana da su, ni za su je gaji su koma da kansu kawai. Saboda ai abu farko bai kamata a zo mana da karan tsaye ba. A ce kai a harka farar hula ya yi karan tsaye da ya ga dama, balle soja shi za ka makaran tsaye. Kai ka ce ka je diplomasiya, a haka ake yin ta, ka yanke mutum wuta kafin ma a zauna a yi magana. Ka ga ko idan an ce misali kamar yadda wani mai magana ya ce Tinubu bai san abin da arewacin Najeriya take ciki ba, to yanzu su waɗanga mutum biyu da suka je su san abin da arewacin Najeriya take ciki ba, kaga sun sani. Shi yasa in za mu tsaya mu duba muna ma cutar kanmu ne, ɗan jimma ne ɗan jimmai, duk abin da suke shirya gaba ɗayan su babu wanda bai san abin da ake yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu dai babu goyon baya a kai ma Nijar hari, saboda mun tabbatar da arewacin Najeriya za su yi da hallaka mu ne. Saboda haka su yi haƙuri a tattauna, inda an bi ta sulhu a Nijar ba za a yi Najeriya a ce an bi abu ta maslaha, wallahi wai ko da soja da ya ji mulki wallahi kasa gamsuwa da abin da Najeriya ta je nema a wurin shi. Amma in kace kare ne to shi kenan ka je ka nuna. Ina muku fata alkhairi
To masha Allah, ina jin za mu amsa layi ɗaya saboda ƙarancin lokaci da muke da shi. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Haji Umar, barka ku da warhaka.
Yawa, barka ka dai.
Ya kuke, ya gajiya, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah, da wa muke tare?
To sannu ku da wani Ali Umar Muhammad daga Gombe.
To Aliyu daga Gombe.
Eh sa.
To madalla Aliyu, barka da shigowa.
Mutanen
Yawa, muna bibiya na wannan program da ke gabatarwa yanzu haka. Domin ganin an ba da gudumawa kan hali da aka samu kai a ƙasa.
Gaskiya, gaskiya ne.
Da fatan a bisa wannan tsari da aka ɗauka Allah ya fara mafita na alkhairi.
Allahumma amin.
A wannan aiki da ake yi ana yin sa ne domin ci gaban al'umma baki ɗaya.
Haka ne.
Ba gaskiyar magana muna da tunani na musamman akan ganin shi da za a zauna lafiya. Zaman lafiya tsakanin al'ummun baki ɗaya. Kasancewar ƙasar mu tana da al'ummu da ƙabilu masu fahimta daban-daban ta ɓangaren fuskokin yarurruka da al'adu. Muna ba da shawara ya kamata sai duk abun da za a yi la'akari da ilimin mutum akan kowane mataki na rayuwa.
Haka ne.
Asalan dai gaskiyar magana 'yan Najeriya ko jam'iyyar APC ta riga ta yi kuskure wajen zaɓo mutumin da ma bai san Najeriya ba ka bashi Najeriya.
A'a to.
Kwarai kuwa bai san ta ba ka bashi ita, kuma ba ma tsammanin in ba a tsaya tsaye wadda ka ba za a yi fita mai ido ba. Don muna ba da shawara duk abun da za a yi a yi ƙoƙari a tabbatar ba a faraka tsakanin Najeriya da Nijar ba. Matsala ta su ta wannan ɓangare ta ɓangaren ministoci da sanatoci, wannan matsala ce ta ha babba ha garami. Ha babba ha garami, wa kake da shi, me kake da shi, amma dai batun zaman lafiyan talaka shine buri na farko. Kuma muna jin hankalin talakawan Najeriya, musamman yan arewacin Najeriya, su san me suke tafiya a kansa, domin yanzu fa abun ya riga da ya hasko ya nuna. Saboda muna ba da shawara a kai hankali nesa, kuma yi ƙoƙari a tuntuɓi mutane masu hannu da shuni, masu amana da kishin ƙasa, mutane masu kirki, masu tausayin al'umma su kan yanayi na rayuwa. In ba haka ba, abun da fa ake so a yi din ba shi da kyau.
To na'am.
Gaskiya ne.
Don haka muna fatan Allah ba mu iko muna Allah ba mu ikon yin daidai, Allah mana mafita na alkhairi.
To Allahumma amin. To Allahumma amin. To madalla Mala Aliyu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
To honorable, ina jin za mu dakata a nan saboda muna da ƙarancin lokaci.
Na'am.
A me zaka ce akan waɗannan kiraye-kiraye?
Oh, dama ka ji ni Umar. Ka gane hankali biyu kenan.
Eh.
Wato alhamdulillah 'yan Najeriya sun fahimci duka abin da ake wainar da ake toyawa.
Mm. Mm.
Maganar SMD gaskiya ne.
Mm.
A international relation ina gani
Mm.
wani professor na Columbian University shi ya koyar da mu international relation.
Mm. Mm. Mm.
International relation and diplomacy, before you go to war, kafin ka je yaƙi, sai ka yi, akwai abu uku da ake yi, ana kiran shi SALT 1, SALT 2 da SALT 3.
Mm. Yaƙi, eh. Mm. Okay. Mm.
Duk sai ka yi exhausting ɗinsu,
Sai an ƙarar da su tukun.
sai an ƙarar da su. Su ne wadda SMD ya karanto su.
Mm.
Ka gane, a matsayin sasantawa, a sauraro, sasantawa da biyan buƙata.
Mm. Mm.
Ka gane, ba ma ƙarfi a ciki.
To ba ma ƙarfi a ciki tukun. To.
Sai wannan da ya kira daga Katsina, mai kantin sauƙi,
Mm. Sauƙi, eh, haka.
waɗannan kayayyakin nan da suke a cikin waɗannan jerin tirelolin da suke a bakin bodojin Najeriya, da wadda za su shigo da wadda za su fita, ka gane yayi, ƙarshen ta asara za su yi.
Mm. Mm. Mm.
Don ƙasar Turkiya ta taɓa yin wani kuskure da ta harbi jirgin Russia a Syria.
Mm.
Ka gane yayi, a kuskure ne,
To. Mm.
amma da Russia ta sa takunkumi ta rufe mata boda, ka gane yayi, daga Georgia har Turkey duk kayan abinci ne, haka kayan suke rubewa suna lalacewa.
Mm.
Sai da shugaban ƙasar Turkey ya ce a dawo da kayan perishable goods ɗin, a dawo da su cikin Turkiya a raba wa mutane cikin kwana 3 fa.
To.
Kuma waɗannan motoci ne masu ɗauke da manya-manyan firizoji wadda suke sa kayan abinci suke sanyi da kayan abincin da yake kankara.
Me sanyi. Mm. Mm.
A kwana 3 shugaban ƙasar Turkiya ya ce a dawo da su cikin Turkiya a raba matalakawa su ci. Waɗannan masu wannan sana'ar sun yi asara.
To.
Kaga wannan shi ma darasi ne.
Gaskiya ne.
Idan ka zo a maganar mutumin Gombe nan,
Mm.
gaskiya ne an yi kuskure an zaɓi shugaban ƙasa da bai san meye mulki, bai san meye Najeriya, bai san meye mulkin Najeriya ba, sa'an nan kuma bai san menene diplomasiya ba. Ka gane ai?
Kamar ya za a ce bai sani.
Yawa, duk wanda
Mutumin nan ya zauna Amerika, ya zauna Ingila, ya zauna Faransa, ya yi gwamna shekara 8.
ai to sai ka je ka samu malamin makaranta ko malamin makarantar allo, sai ya zauna sai ya koyar da shi mulkin Najeriya da diplomasiya da duk wannan su American da ya je na iska da waye, ba wayewar ilimi ba ne, wayewar
A karatu ya jefa Amurka.
ko karatun ya je. Ai wato shi karatu shi ilimi ne Allah yake baka, ka gane ai, sai Allah ya baka abin da ake kira wisdom, baiwa, zaka wannan.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu ka duba Tafawa Balewa, Abubakar Tafawa Balewa, malamin sakandare ne,
Mm. Mm. Haka ne.
amma ya je majalisar dokoki ta Najeriya, ya kada Chief Obafemi Awolowo, ko ba haka ba?
Ta Amurka. Oho, eh, farko. Eh, haka ne, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Bayan ya kada Chief Obafemi Awolowo, ya je Amurka, ya je Ingila, har aka ba shi Golden Voice.
Mm.
Maganganun da yake kai kasancewa ya fi su Awolowo, su Kwame Nkrumah, su wane ne, ya fi su sanin abin da yake. Don wannan speech din da ya karanta a Majalisar Ɗinkin Duniya da Commonwealth cewa Nigeria is Stand on non-allied nation, ka gane yayi?
Mm.
Ba za mu yaƙi kowa ba, ba za mu yi ma kowa barazana ba, ba za mu yi wa kowace ƙasa fin ƙarfi a Afirka ba, kuma za mu taimaka ma Afirka. Ai ba ƙaramin su irin su Zik, su Tafawa, su wannan, ai duk abin da suka kasa yi kenan, su Awolowo, duk abin da suka wannan Kwame Nkrumah Na Ghana, ai abin da suka kasa yi kenan.
na Ghana.
Amma Tafawa Balewa ya zo ya faɗa a cikin minti 5.
A gurguje.
Wannan shine foreign policy na Najeriya na farko. Ba za mu yaƙi kowa ba, ba za mu samu kowa takunkumi ba, kuma za mu kai ma kowace ƙasa gudunmowa idan masifa da bala'i ya same ta.
Yanzu ba
General Murtala Ai masifar ba masifa ba ce, ai aka mai da ita masifa.
ta samu Nijar ba.
Ka gane, idan a biya wata buƙata. Ka gane, ita Turawan Yamma.
Murtala kake ce.
Murtala, foreign policy na Murtala idan ka duba, shi ya yi liberating, shi ya ba ma ƙasashen Afirka a Southern Africa yanci, har na ƙarshe wadda Obasanjo ne ya je, saboda policy ɗinsu ne, Murtala Obasanjo foreign policy ake kira, na wadda aka ba ma South Africa da Zimbabwe. Ka gane yayi? So duka akwai tarihi, ka gane yayi? Mun ba da gudunmawar karɓan 'yancin Afirka, mun shi yasa ake kiran mu giwar Afirka. Mu ne uwa ba da mama. A ce kuma mu ne yau za mu taso kuma mu zama masu zalunci. Ai kasancewa shugabanmu ba shi da masaniya akan harkokin demokuraɗiyya da diplomasiya.
Da Honorable Habib Gajo, da godiya Da wannan gudumawa ƙwarai, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya. To duka duka masu kallon mu anan zamu dasa aya mu ji halin zamun shirin saboda kurewar lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa, ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shirya zo gare ku, musamman Suleiman Hassan da kuma Pamelarin, yayin da Mr. Bright kuma ya sada mu da ku. Akwai masu koyan aiki, wato Hasiya a Garba Sani da kuma Rashidat Adamu Muhammad, wanda suka kasance tare da mu a cikin wannan zaure. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ma'asala, kasance lafiya.